Bismillahirrahmanirrahim. Na faɗo daga bene na zarce rijiya. Kashi na 13. Abin dubawan Alhaji Zangina babu wanda ya san mutumin ina ne daga kuma wane nahiya yake. Kuka na fashe da shi na ce na bar shi da faɗuwar rana da tsayuwarta. Allah kana ganin abin da wannan bawa naka ya yi ma Dauda. Mala'ikun Allah ku shaida, Allah ya saka ma Dauda. Ubangiji Allah ka tagayyara Alhaji Zangina, ka haɗa shi da dafa'in da jafa'in duniya kafin ya tarar da na kiyama. Yaya Usi ma kuka take yi sosai. Muna cikin wannan tashin hankali Narani ya fito a gaggauce ya nufo mu sai yarfa zufa yake yi. Yaya ake ciki Narani? Wallahi Usi a taƙaice dai sun ba mu gado. Jibi za a yi mishi aiki kuma sun ce ba ma za su taɓa shi ba har sai mun biya kuɗin aikin. Amma suna magana ne akan wasu mahaukatan kuɗi da ni ban ma taɓa riƙe irin su a rayuwata ba. Ni har ma na ce su sallame mu koma gida sai a yi na Hausa. Mu jarraba ko Allah zai sa a dace. Numfarfashi na shiga ja da saukewa. Yanzu Daudan da yake buƙatar taimako shi za a mayar gida. Ya Ubangiji ka kawo mana agaji. Yaya Usi ta ce har nawa ne kuɗin haka Narani da zaka ce a komar da yaro gida? Shekarar Shakirar tashi fa na ga tayi fata-fata har ɗiwa take fitarwa. Ya zaka ce haka? A rainace cikin ɗiban albarka Narani ya soma magana da Yaya Usi. Magana suke akan sai an sauke 250,000, kwatan miliyan kafin ma a taɓa shi, banda kuɗin gado da magani. Lissafin rabin miliyan suke yi mini. Da ni da ku na yi imani har mu mutu hanyar inda kuɗaɗen nan suke ba ma za mu gansu ba wallahi. Yaro dai ɗana ne, gida zan koma da shi a yi mishi na gargajiya. Ni dama tun farko da aka sanar da ni ga ku a hanyar asibitin birni sai da na ce ma a sanar muku ku koma. Kai Shewulle, shiga ka fito da yaron mu koma gida. Fu Shewulle shige ɗakin da aka shigar da Dauda, sai gashi saɓe da shi a wuyan shi. Ka sauke shi ɗan ƙwal uba, ai yana iya tafiya, ba sai da aka nemo shi a waje ba ma. Shehulle da jin haka ya dire Dauda a ƙasa, ni kuwa sai tsiyayar ruwan hawaye kawai nake yi, na kasa cewa komai. Yaya Usi ma ta kasa magana. Fu suka wuce suka bar mu a tsaye. Dauda sai waige na yake yi, shi ma kukan yake yi. Sai da na daina ganin su sannan na sake fashewa da wani irin kuka mai kama da fitar rai. Duk waɗanda suka zo wucewa sai sun tsaya sun tambaya lafiya ko rasuwa aka yi mana ne. Da Yaya Usi take amsa musu. Tani daure ki lallaɓa mu koma Shanono, kin ga mu kanmu ba mu da kuɗin da za mu iya lura da Dauda ko da da maganin gargajiyan ne, ballantana wannan maƙudan kuɗin da likitoci suka yanko. Mu yi ta yi mishi addu'a, zo mu tafi. Da jan ƙafa na bar asibitin. Muna cikin motar komawa Shanono, Baffa yayo kiran wayar Yaya Usi. Usi, yaya kun isa asibitin dai ko yaya jikin yaron? Cewar Baffa da yake magana ihu ihu. Ajiyar zuciya Yaya Usi ta ce eh Baffa, amma ga mu a hanyar komawa Shanono ma. Baffa ya ce da shi Daudan ko an kwantar da ku ne? Da shi za mu dawo, sai mun dawo zaka ji komai. Gidan su Baffa muka wuce kai tsaye. A lokacin naƙuda ta kawo kai. Ba shiri su Gwaggo mai riga suka rufe ni a ɗakin Gwaggo Marka. Nan na shiga sabuwar azabar naƙuda. Duk zafi irin na naƙuda da fita hayyaci da ake yi, sai wannan karon ya zo min da sauƙi. Dan raɗaɗin da ke cinye ƙasan zuciyarta ya fi naƙudar ma zafi. Cikin gumurzun awa 3 na sintalo ɗana namiji ƙato da shi lafiyayye, cikin da babu awo bare shan ƙwayar bature ta masu ciki. Amma cikin hukuncin Allah gashi na sauka lafiya, shi ma yaron yana cikin ƙoshin lafiya dan ya karaɗe gidan da inya inya. Yaran yaran gidan sai murna suke an siyo musu jariri wai, ni kuwa sai jinyar zuciyata nake yi. Bayan na yi wanka na dawo, na tarar da Gwaggo Marka tana gasa ma jariri cibi. An sa mishi kayan jarirai, yayi kyau abin shi, yana da ƙunƙuni a cikin zani na. Ina zama Inno ta shigo da ɗumamen tuwo da kunun tsamiya. Shanono, maza ki yayyanki tuwon nan da zafi zafi, ni kuma bari in kira Kaila in sanar da shi haihuwar. Duban ta na yi bayan na tusa tuwon a gaba na ce Inno ina son in na gama cin tuwo in koma can gidan su wannan yaron dan in ji me ake ciki, dan Allah Inno kar ki hana ni. Da ɗanyen jiki zaki fita Tani? Ko Use da take can kina nufin kin fita iyawa? Karimeme tana can gidan ta ma riga Use yin gaba. Gwaggo mai riga ta ce a'a Inno kada mu tauye ta, in ta gama ta goya jaririn ta je ɗin tunda Allah ya sauke ta lafiya. Hankalinta ba kwanciya zai yi ba muddin bata je ta ga yaron ba. Ke kuma Tani batun shigar da ƙara Alhaji Zangina wallahi kar mu kuskura a tada zancen. A burne wannan maganar a cikin gida, wanda ya ji ya riga da ya ji, waɗanda ba su ji ba kuma shikenan. Ku yi Allah ya isa kawai. Ni dai sanyi na ji da har suka fahimce ni kuma ba su hana ni fita ba. Batun shigar da ƙara tuni mun Tsorata har mun haƙura. A gurguje na cinye tuwon, na sha kunun rabi. Gwaggo Marka ta goya min baƙon duniya ta lulluɓen shi da zani biyu luf luf. Sallama na yi musu zan fita. Ina jiyo sanda Inno take waya da Kaila tana sanar da shi an samu ƙaruwa. Jibi ma zan tarkato in komo, ni dai na yi ficewa ta. Ina tafe Kaila ya kirawo wayata, sai da na samu gefe na rakuɓe sannan na amsa wayar. Assalamu alaikum, Abban Suleiman. Barka da yamma, an wani lafiya? A daƙile ce, lafiya lau. Yanzu ne take faɗa min kin haihu. Allah ya raya. Da haka gobe sai ki koma hanya ki taho gida ki nutsu. Da sauri na tare numfashinsa dan na ji yana shirin katse wayar. Abba Suleiman, dan Allah ka bar ni zuwa jibi kaji. Wallahi jibi zan dawo. Jikin nawa ba shi da ƙwari ne, ina gudun yin tafiya mai nisa. Katse ni da cewa, ko kuma baki gajiya da kallon tsohon mijinki, wannan baƙauyen ɗan uwanki baƙauyiya ba ko? Ko so kike ki koma gidan tsohon mijinki? Ai in hakan kike so yanzu sai in rubuto miki takardarki ta waya, kin ga ba ma sai kin dawo ba ko? Sai dai in zo in karɓi ɗana. Kidu ya katse wayar shi. Zuciyata ta shiga bayar harbawa da sauri da sauri. Tarihi na shirin maimaita kanshi. Daga na saisaita kaina na ci gaba da tafiya. Ina shiga cikin gidan su Dauda na tarar an rikici. Kowacce daga cikin matan gidan sun ce babu wanda zai iya riƙe Dauda saboda wari yake yi. Kowa ya ce ba za a shigar mishi da yaron ɗakin shi ba. Yayi Usi da Yaya Karime sai ba su baki suke yi, amma kowa ya ƙi. Babu ma wanda ya san na shigo, sai jiyo muryata suka yi. Cikin sanyi ina cewa, in ba samu wacce za ta riƙe Dauda ba, ina ganin mahaifiyar shi ita tafi cancanta ta kula da abinta. Idan da Dauda zai narke ya zama tsitsotsi, ni ina son yaro na. Na rani, na roƙe ka a karo na bartakai ka bani yaro na, ko shari'a ta mallaka min Dauda, tunda yaron ba shi da lafiya a bani kayana. Kowa na tsakar gidan suka zuba min idanu. Yayi Usi da ta san na kaina ni kaina a dofa nake a gidan kai ta ce, baki da hankali ne Tani? In kika ɗauki Dauda a cikin irin wannan halin ki yi yaya da shi? Kina da kuɗin da zaki yi mishi magani ko yaya? Sannan kin tambayi mijinki ya ce miki zai iya riƙe agola ne? Yawu na haɗiye, na san tabbas Kaila ba zai yarda Dauda ya zauna a gidan shi ba dindindin ba, amma a matsayin na uwa ina ganin ban kyauta ma yaron ba in na bar shi a cikin irin wannan halin na ciwo. Gashi da dukkan alamu inda za a bar shi ya zauna a yi mishi jinyar ma babu. Gani nake kamar in na bar shi mutuwa zai yi, kuma alhakin mutuwar shi gani nake kamar a kaina zai rataya, tunda ni ce uwar shi, kuma Hausawa sun ce in na fi uba ko da uban sarki ne. Can da su gada zomo ya jiyo kiɗan farauta. Gara ma ka bata ɗanta ta je ta kula da shi, dan ba mahaukaciya bace ta yaye ni da zan shigar da Dauda ɗaki na yana tsaye yana birbishin tsutsotsi. Ɗiwa na gudana cewar ta Maulidi kenan. Tana magana tana fari da idanu. Iya mai fura tace, ni gashi ba ƙarfi ba balle in ce ni a bani. Ni ma kula da ni ake yi. Shi kuwa gogon duk wannan maganar bai ce komai ba. Yana tsaye sai hunhuna yake yi. Na tuno ranar da aka ƙwace Dauda a hannuna yana tsimman goyo a wannan tsakar gida. Yau ga ma a tsakar gidan dai ina shirin karɓar ɗana bayan tarbiyyar shi ta samu tawaya ga halin jinya da yake ciki a sakamakon rashin mahaifiyar shi a kusa. Ire-iren waɗannan dalilai ne ke sa iyaye su kasance ma yaransu a matsayin madogara, ko in ce kendir mai ƙone kanshi don ya haske wasu. Cikin wuyagi na Rani ya finciko Dauda ya dire shi a gaban Yaya Usi ya ce, gashi nan ku je da shi, tunda ta ji za ta zame mai biyu ɗaya, two in one. Amma ta sani muddin ta saka ƙafa ta fita da Dauda daga cikin ahalin shi, to ya fita kenan har abada. In Dauda ya gwamutsa sunan shi da sunana ko inkiyar ahalina, Allah ya isa ban yafe ba. Aurenki in banda bala'i babu abin da ya haifar min mai farar kafa kawai. Tunda na haifi Dauda asarori suka yi ta bibiyar rayuwata. Ku je ko na huta. Hannun Dauda na kama a raunace, shi kuma kuka ya fashe da shi. Daga ni har Yaya Usi kuka muke yi. Yaya Karime me ce idanuwanta a soye sai mamakin na Rani da irin hukuncin da ya zartar mai zafi take yi. Ni kuwa ɗana na riƙe na ce, taho mu tafi Dauda, in Allah ya yarda tuni na roro shanu ne zan tsaya ma a rayuwarka. Zan zame ma tsayayyar uwa. Jiyawa muka yi za mu fita. Idanuna ya rufe, bana ji bana gani. Tani ki bar yaron nan a gidan mahaifin shi. Ina jiye miki har Dauda ya zama sanadin mutuwar aurenki. Kin san furucin da Baffa yayi. Kaila ba zan yadda ya riƙe Dauda ba, cewar Yayi Usi da ke ƙoƙarin farkar da ni. Dan a tunanin ta na saki layi. Ni kaina zuciyata cike take dab da cikin taraddadin me ka je ka zo. Sai dai ina roƙon Allah ya min mafita ya kare ni daga sharrin Kaila. Dauda ya ce, iyata dan Allah kar ki bar ni, ni zan bi ki. Murmushi na yi na share hawaye na. Wani irin ƙarfin gwiwa ne ya zo min. Fu na fice a cikin gidan riƙe da Dauda a hannun dama na. Ban nufi gida ba, wajen maganin gargajiya na nufa. Ban bi ta ko kansu Yaya Usi ba. Bayan na sa Dauda a layi, sai da na keɓe kaina na rage ma zuciyata nauyi. Na yi kuka kamar ba zan daina ba, sai da na yi maishi sannan na fito daga Ciyayin da na ɓuya na dawo kan layi. Sai wajen magariba muka samu shiga ɗakin maganin. Cikin ikon Allah jaririn da ke bayana tunda na goya shi yake bacci, sai dai yana ɗan motsi lokaci zuwa lokaci. Malam Mamuda maƙeri ya zame ma Dauda wandon shi ya dudduba shi, sai toshe hancin shi yake yi da tsumma. Bayan ya gama duba shi ya mayar mishi da wandon nashi. Ciwon shi mai girma ne kuma yana buƙatar kuɗi da jajircewa wajen bin ƙa'idar shan magani. Zan baku na sha da shafawa kamar na kimanin wata ɗaya, in maganin ya ƙare sai ku dawo. Har ƙasa na zube ina godiya cikin rauni na ce, "Malam, me abin sadaka to?" Murmushi ya ce, "Hala yau shine karon ki na farko na zuwa karɓar magani ko?" Tsirewa ne cikin dibirbicewa na ce, "Eh, haka ne, yau ranar farko malam." To shi yasa ai ko kwandala bana karɓa har sai mara lafiya ya gama shan magani. In ya warke sai in yanka abin da za a bani, in kuma bai samu waraka ba bana cin sisin kwabo. Amma sau ɗaya na taɓa ba da magani ba a samu waraka ba, shi ma ajali ne ya cin mishi. Shekara ta 50 ina aikin ceto. Wani sanyi na ji a raina sosai. Godiya na yi mishi na fito. Muna tafe raɓe-raɓe da Dauda. Duk inda muka wuce sai wari bu, ga kuɗaɗe sai bibiyar mu suke yi. Bakon duniya sai lokacin ya saki wani irin kuka mai zafi. Ina ji ya ta canyarawa. Abin hawa muka hau muka nufi gida. A ƙofar gida na ga su Inno har da Baffa sun yi cirko cirko. Yayi Usi tana hango ni ta ce, "Baffa, ai ga ta ni nan ma ita da Dauda." Ina isowa Baffa ya daga sandar shi ya rabka min ita a goshina. Ji kake gab. Take wajen ya fashe, jini ya soma wanke min fuska. Jini har cikin ƙwanyar idanuwana. Kuka na fashe da shi kawai. Ina jiran me Baffa zai ce. Cikin daga murya ya ce, "Wallahi muddin kika sake akan Dauda auren ki ya mutu a karo na biyar. Kwaran kwasar ta ni tsine miki zan yi ki bi duniya, ba za ki yi albarka ba tunda kin kasa faranta min rai. Ke ba ma za ki tafi da Dauda ko ina ba. Kai Muttaka, ka kama hannun yaron nan kai da Junaidu. Ige ta raka ka. Ni dai ina dafe da kaina sai kuka nake yi, hannu riƙe da Dauda." Ige ta ce, "Narori, gaskiya ina ganin ka bar ma yarinyar nan ɗanta ta yi mishi jinya. Allah bashi in ya warke sai ta dawo da shi gidan uban shi. Ke Tani, kar ma ki sanar ma Kaila cewar riƙon Dauda zaki yi sam. Ki faɗa mishi jinya kika taho da shi ki yi mishi, yayi haƙuri, da zaran ya warke shi kenan sai ki dawo da shi. Ni da kaina zan mayar da shi. Junaidu, Yusufa, Muttaka, me kuka ce, ko ba gaskiya ba?" Akan hakan duk suka yi na'am. Inno ta jawo hannuna muka shiga ciki. Yarare yarare jini na bina. Sai lokacin na samu ɗan kuzari har na yi wanka da ruwa mai zafin gaske. Kafin in fito daga wankan goshina ya kumbura yi sintim, kaina dan ciwo kamar zai dare gida biyu. A tsakar gida na tadda Inno ta tuɓe Dauda za ta yi mishi wanka, sai toshe hancinta take faman yi, tsutsotsi sai yawo suke ɗaiɗaiku a gefe da gefen cinye shi. Kasa tafiya ne har sai da Baba Marka ta je, "Ki shigo da ciki, sanyi na kaɗa ki da ɗanyen jiki." Sannan na shiga ciki na sake kaya, aka bani tuwo na ci. Sai tunanin yadda za mu yi da Kaila in yayi tozali da Dauda. Tuni ya yakice min baccin nan kuwa na harba duniyar tunani. Sai na suka yi tafiyar su zuwa gidan biki, ni kuwa maƙota sai a shigowa yi min barka suke yi. Dauda yana ɗakin yaran gidan a kwance. Baba Marka ce ta kai shi ta ce ya kwanta a can. Dan duk matan da suka shigo barka sai sun tambayi abu ne ya mace a ɗakin ne yake ta busa wari. Ni a karan kaina warin isa ta yake yi, ni ma kenan uwa, ballantana kuma su Baba Marka. Allah sarki rayuwa, Allah ka kawo min sauyi na alkhairi, ka kawo min sauyi na alkhairi a cikin rayuwata, ka sa goben yarana ta yi kyau. A wajensu kawai nake fatan samun salama, su ne kaɗai za su ji ƙaina su sa ni murmushi. Jos Kwata ta yamma da Bauchi, gidan Kaila. Anti Maryam ce kanwar mahaifiyar Hajiyayye ta tuso ta a gaba dab da magariba suka juyo gidan. Idanuwan Hajiyayye ya luɓu-luɓu da alama an ci kuka an ƙoshi. Ran nan nata a mugun murtuƙe. Shigowar su ta yi daidai fitowar Bilkisu daga cikin turakar Kaila. Ta ci wani irin uban kwalliyar da ba mijinta Kaila kaɗai ba ne zai gwada. Duk wani mai idanu muddin ya gani tabbas ya san an ba kyau haƙƙin shi ta hanyar ƙara ƙawata shi da kayan ƙawa. Sanye take cikin gajeren baƙin wando iyakar shi gwiwarta, sai wata riga baƙa ɗamammiya mai hannu ɗaya. Gashin nan ya sha gyaran amarci sai sheƙi yake yi. Babu ko ɗan kwali a kanta, da baƙin riban ta tufke sumar tata. Ba wani gashi gare ta can ba, tana daida na yin kwalliya. Da yake ta gyara shi tsaf sai yi mata mugun kyau. Fuskar ta sha jan baki da hoda sai kamshi kawai take. Hatta tsakar gidan ya cika tab da kamshin turaren wutar da aka sa Shamwila ta bunka a ɗakin Kaila. Turaren wuta ne na matan aure wanda ake kunnawa da yamma domin jawo hankalin da nutsuwar mai gida. Matan Kanuri su ne suka san wannan haɗin turaren, in suka kintata daidai lokacin dawowar mai gida sai su kunna. Da zarar mai gida ya shigo gida da gajiya ko ɓacin rai, yana shaƙar wannan ƙamshin sai ya ji wata irin nutsuwa na gangaro mai. Hakan ne yasa Yake sa miji ko a ina aka ɓata mishi rai, Allah Allah yake ya dawo gida don ya samu nutsuwa. Ga masu buƙatar wannan turare sai sun mun magana. Cikin yanga Bilkisu ta dube ta ce, "Sannun ku da zuwa, Maman Samira, kin dawo?" Wata uwa harara Hajiya ta sakar mata kamar idanuwanta za su faɗo, ta ja tsaki. Murmushin cusa haushi Bilkisu ta sakar mata. Anty Maryam ce ta amsa ma Bilkisu gaisuwarta tana ƙare mashigar ta kallo. Shamwila ta kira Shamwila ta ɗan ƙarfi da sauri ta fito daga kicin ɗin. "Anty, gani, ki kai plate da cokali ɗakin Gwanda, in kin kai sai ki rufo ƙofar ki same ni a ɗaki na." Tana ida ta faɗa ta shige ciki ta bar Hajiya da sakakken baki. Motsi wannan Hajiya ta kasa yi. Yanayin Bilkisu ya firgita ainun. Bilkisu ta fi ƙarfinta ta ko ina. In ma gasa ta ce za a yi da ita, tana ina za ta soma? Duk inda take jin tana da buɗewar.